Bayan shekaru 2 ana gwabza yaƙi, daga ƙarshe dai Hamas ta saki gaba ɗaya fursunonin Isra'ila masu rai da ke hannunta guda 20, yayin da Isra'ila ta saki Falasɗinawa kusan 2,000. An yi shagali a Tel Aviv da Gaza yayin da al'umma ke kiran da a gina zaman lafiya mai ɗorewa a Gaza. Har yanzu dai muna Gabas ta Tsakiya, inda Donald Trump ya isa Isra'ila kuma ya samu tarba ta musamman. Ya yi jawabi a majalisar ƙasar da ake kira Knesset, ya kuma samu lambar yabo ta Isra'ila da babu wani wanda ba ɗan ƙasar Isra'ila ba ya taɓa samu. Sannan ya tafi Masar domin halartar taron zaman lafiya na Gaza tare da shugabannin duniya. A Afirka kuma za ku ji cewa ana ƙoƙarin yin wani sabon juyin mulki a Madagascar. Dubban mutane ne ke yin zanga-zanga suna masu kira da shugaba Andry Rajoelina ya sauka daga kan karagar mulki. Sojoji sun rabu gida biyu, yayin da wasu ke goyon bayan gwamnatin, wasu kuma ke goyon bayan 'yan zanga-zangar. Gwamnatin ƙasar ta kori duka ministocinta, ta naɗa sabon firayim minista. Matsin tattalin arziki da rashin wuta su ne suka tayar da wannan rikici. To bari mu fara da labarinmu na yau, inda za ku ji cewa an daɗe ba ga irin wannan rana ba tsawon shekaru 2 a Gabas ta Tsakiya. A maimakon koke-koke, mutane na ta yin murna, ana yin shagali a maimakon zanga-zanga. A maimakon ƙarar fashewar bama-bamai, mutane na ta annishuwarsu. Domin kuwa Hamas ta saki gaba ɗaya fursunonin Isra'ila da take riƙe da su. An saki mutane 20 da ke raye kuma sun koma gida bayan fiye da shekaru 2 da suka kwashe a hannun Hamas. Ana iya tunanin irin wahalar da suka sha tun daga ranar 7 ga watan Oktoban 2023 da aka kama su, aka ɓoye su cikin hanyoyin ƙarƙashin ƙasa a Gaza, yayin da aka yi musu ƙawanya da ruwan bama-bamai da harbe-harbe, yanzu kuma sun dawo gida lafiya. Ranar ta fara cikin yanayi na farin ciki a Isra'ila, dubban mutane ne suka fara taruwa da safe a birnin Tel Aviv. Sannan cikin sa'o'i kaɗan taron ya zama gagarumi, ku kalli yadda abin ya faru. Ga Prime Minister Benjamin Netanyahu wannan babbar dama ce, domin a halin yanzu yawancin Isra'ilawa ba sa ƙaunarsa, suna zargin sa da tsawaita yaƙin da kuma jinkirta sakin fursunoni. Saboda haka Netanyahu ya yi amfani da wannan dama don ya ƙara samun karɓuwa a wajen Isra'ilawa. Ya yi jawabi a Majalisar Isra'ila tare da Donald Trump.
It is a good feeling. Isn't that nice to say?
Wannan abu ne mai daɗin faɗi cewa fursunoni sun dawo gida, na ji daɗin faɗin hakan.
You know, I just said the hostage, first time I said the hostages are back. It feels so good to say it. No, and my personality actually is all about stopping wars, and it seems to work.
Kuma halayyata gaba ɗaya tana kan dakatar da yaƙe-yaƙe, kuma yana aiki sosai.
It seems to work.
Mr. President, today we welcome you here to thank you for your pivotal leadership in putting forward a proposal that got the backing of almost the entire world.
Mr. Shugaba, yau muna murna da kai a nan domin gode maka bisa jagorancinka wajen gabatar da shirin da ya samu goyon bayan kusan gaba ɗaya mutanen duniya, shirin da ya dawo mana da fursunoninmu gida.
A proposal that brings all our hostages home.
Ƙungiyar Red Cross ce ta jagoranci sakin fursunonin. Da safe Hamas ta miƙa su zuwa ga Red Cross, sannan motocin Red Cross suka tuƙa su zuwa hannun sojojin Isra'ila. An kawo fursunoni bakwai daga arewacin Gaza, sauran 13 kuma daga kudancin yankin. Kuma an ɗauki duka wannan cikin bidiyo, an ga yadda motocin Red Cross ke bi ta cikin titunan Gaza. Da isar su Isra'ila, sojojin IDF suka karɓe su, aka kai sansanin sojin RIM. Daga nan aka ɗauke su cikin jiragen sama zuwa asibitoci domin binciken lafiyarsu. Wasu kuma aka kai su wurin iyalansu. Amma duk da haka Hamas ta bayyana a sarari yayin gudanar da wannan shiri, kuma maimakon su ja baya, mayakansu sun tsaya tsayin daka, suna riƙe da bindigogi, sannan suna tsaron wajen taron. Wannan ne ya sa mutane da yawa ke tambayar yaya tattaunawar gaba za ta kasance, tunda Donald Trump yana so su ajiye makamai, amma yau Hamas ta fito riƙe da bindigoginta. A ɓangaren Isra'ila kuma, cikin yarjejeniyar Donald Trump, Isra'ila ta amince da sakin fursunonin Falasɗinu kimanin 1,700 da aka kama a Gaza da kuma wasu 250 da aka kama daga sauran yankuna. Motoci 38 ne suka tafi da su daga kurkuku zuwa garuruwansu.
Wasu an sauke su a Ramla, wasu kuma aka dawo da su Gaza. Abin tambayar a nan shine, shin su waye waɗannan fursunonin? Kimanin fursunoni 250 aka yanke wa hukunci, kuma da yawansu an kama su ne tun daga shekarar 2000, amma kimanin mutane 1,700 kuwa matasa ne, yawancinsu an kama su ne ta hanyar sojojin Isra'ila yayin da ake gwabza yaƙin, kuma a cikinsu har da yara ƙanana 'yan ƙasa da shekaru 18. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adam sun ta yin gargaɗin cewa ana azabtar da su cikin kurkukun Isra'ila. Don haka ga waɗannan mutane wannan rana ce ta kawo ƙarshen wahalar su a hannun gwamnatin Isra'ila. Tambayar ma'anan ita ce, shin yanzu menene na gaba? Tunda aka fara yarjejeniyar tsagaita wuta a ranar Juma'a har yanzu tana aiki, kuma hakan ne sa dubban 'yan Gaza ke fara komawa gidajensu. Mutane suna tafiya da kafafansu zuwa birnin Gaza suna bin hanyar bakin teku, sai dai amma gidan da suke komawa zuwa gare shi ba mai wanzuwa ba ne, domin an rushe musu kusan duka gidajensu. Ku kalli waɗannan hotuna da suke fitowa daga birnin Gaza. Gaza tsohon gari ne mai cike da manyan gine-gine, yanzu ya koma sauran baraguzan gine-gine. Amma aƙalla akwai kyawawan labarai. Tallafin jin ƙai zai ci gaba da shiga Gaza. Motoci 173 ne ke ɗauke da abinci da magunguna waɗanda suka shiga Gaza a ranar Lahadi. Duk da cewa kafin hakan a lokacin ƙulla yarjejeniyar tsagaita wutar Janairu, motoci 600 zuwa 700 ke shiga Gaza a kowace rana. Duk da yake wannan adadi ya ragu, amma taimakon yana da matuƙar muhimmanci gare su. Yanzu mutane na cikin yanayi na farin ciki sosai, amma tsohon rikici bai ƙare ba. Babban abin da ke kan gaba shine gina zaman lafiya mai ɗorewa a wannan tsagaita wutar. Shin ko hakan zai tabbata kuwa? Za mu gani a nan gaba. A wani labarin kuma za ku ji cewa akwai wani mutum guda ɗaya da aka yaba wa bisa samun duka wannan nasara. Wannan mutum kuma ba kowa ba ne face Donald Trump. Shugaban na Amurka ya isa ƙasar Isra'ila da safiyar Litinin domin yin ziyarar gaggawa kafin daga bisani ya wuce Masar don halartar taron zaman lafiya na Gaza. An tarbe shi cikin gagarumar murna. Prime Minister Benjamin Netanyahu da kansa ya kasance a filin jirgin sama yana jiran isowarsa. Daga nan ne tafiya ta tafiya kai tsaye zuwa Majalisar Dokokin Isra'ila wato Knesset. Trump da Netanyahu sun hau mota ɗaya, wato motar alfarma ta shugaban Amurka mai suna The Beast. Takardar da aka yi masa a Knesset ta fi kowace iri girma. An ɗora alamar godiya da rubutu da yake cewa Trump shugaba ne na zaman lafiya. Wasu kuma suna sanye da wata hula da aka rubuta Trump shugaban zaman lafiya. A can majalisar ne Trump ya sanya hannu a littafin baƙi inda ya bayyana wannan rana a matsayin sabon mafari ga Gabas ta Tsakiya. Ya kuma sadu da wasu daga cikin iyalan fursunonin da aka sako. Baya ga haka kuma ya hau kan dandalin jawabi. Shugaban Amurka na ƙarshe da ya taɓa magana a majalisar Isra'ila shine George Bush a shekarar 2008. Wannan ne ya sa wannan rana ta zamanto mai matuƙar muhimmanci ga Isra'ila. Kafin Trump ya fara magana, an miƙe tsaye an yi masa tafi mai ƙarfi don nuna girmamawa. Sai kuma Netanyahu ya yi jawabi, ya kira Trump da mafi girman abokin Isra'ila, ya yaba shugabancin Trump har ma ya naɗa shi domin karɓar lambar yabo mafi girma ta Isra'ila da ake kira Israel Prize. Trump ya zama mutum na farko da ba ɗan Isra'ila ba da ya karɓi wannan kyauta.
We welcome you here to thank you for your pivotal leadership in putting forward a proposal that got the backing of almost the entire world.
Muna maraba da kai a nan don mu gode maka bisa jagorancinka wajen samar da shirin da kusan duka duniya ta amince da shi, shirin da ya dawo mana da fursunoninmu gida,
A proposal that brings all our hostages home. A proposal that ends the war bites and opens the door to an historic expansion of peace in our region and beyond our region.
ya kawo ƙarshe ya kuma buɗe ƙofa ga faɗaɗa zaman lafiya a yankunanmu da ma bayanmu. Baya ga jawabin Netanyahu, Trump ne ya mamaye dandalin, ya yi jawabi na mintuna 65 a gaban Majalisar Isra'ila. Yawancin maganarsa ta ta'allaka ne kan yabawa Isra'ila, dangantakarsa da Netanyahu, da kuma cewa lokaci ya yi da Gabas ta Tsakiya za ta zama mai zaman lafiya. An ga Trump da Netanyahu suna dariya tare, cikin murna da zumunci da kuma jituwa. Har ma Trump ya yi wani barkwanci da cewa majalisar da ta yi wa Netanyahu afuwa kan laifukan da ake tuhumarsa da shi na cin hanci. Sai kuma daga baya aka samu wata 'yar tangarɗa, wani ɗan majalisa na adawa ya ɗaga wa Trump wani tambari da rubutun cewa Ka amince da ƙasar Falasɗinu. Amma duk da haka Trump ya ci gaba da jawabi ba tare da ya tsaya ba. Ya bayyana cewa Hamas za ta ajiye makamanta. Yana kiran wannan lokaci da mafarin sabuwar Gabas ta Tsakiya. Trump ya yi magana game da Iran, inda ya nuna cewa harin da ya kai cibiyoyin nukiliyar ta ne ya sa suka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta, kuma ya nuna sha'awar kulla yarjejeniya da Iran ɗin domin su dawo da abota. Daga nan ne Trump ya tashi zuwa Masar domin halartar taron zaman lafiya a Gaza wanda yake jagoranta tare da shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi. Fiye da shugabannin ƙasashe 20 ne na duniya suka isa garin Sharm el-Sheikh, garin shaƙatawa da ke bakin teku a kudancin yankin Sinai. Garin ya cika da tutoci, motocin 'yan sanda da kuma motocin alfarma na shugabanni daga sassa daban-daban na duniya. Duka domin ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Gaza da ya ɗau tsawon shekaru 2 ana gwabzawa. Shugabannin da suka halarci taron sun haɗa da Donald Trump, shugaban Masar Al-Sisi, Emmanuel Macron na Faransa, sai Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya, Keir Starmer na Birtaniya da sauran shugabanni na Canada zuwa Indonesia. Manufar taron a nan ita ce kawo ƙarshen yaƙin Gaza da kuma gina sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya a yankin. Ana sa ran ƙasashen Amurka, Masar, Qatar da kuma Turkiyya za su sanya hannu kan takardar tabbaci a yayin taron, amma Hamas ba ta samu wakilci ba a wannan taro. Ga abin da Firaministan Birtaniya yake cewa.
In particular, we stand ready in relation to monitoring the ceasefire and decommissioning Hamas capability and weaponry.
Mun shirya taimakawa wajen sa ido kan tsagaita wuta da kuma ƙwace makaman Hamas. Muna amfani da ƙwarewarmu a wajen IRA a arewacin Ireland.
And that is part of our experience in Northern Ireland with the IRA in particular in relation.
Shi ma Emmanuel Macron ya ƙara da cewa, za mu yi aiki tare da Amurka da ƙasashen yankin da na Turai da na Larabawa don samar da tsarin da zai tabbatar da tsaro da kafa sabuwar gwamnati a Gaza. Sai dai abin lura a nan shi ne babu wakilin Isra'ila a taron. An gayyaci Netanyahu amma bai halarci taron ba. Dalili kuma a nan shi ne hutun addinin Yahudawa, amma rahotanni sun ce Turkiyya ce ta ƙi amincewa da halartar Netanyahu. Hakan ya sa aka soke tafiyarsa daga ƙarshe. Manufar gaba ɗaya a nan ita ce kafa wani sabon tsarin tsaro a yankin, amma har yanzu akwai tambayoyi masu yawa. Shin waye zai mulki Gaza bayan haka? Shin Hamas za ta samu wani matsayi a Gaza? Kuma shin ko shirin zaman lafiya mai muƙala 20 na Trump zai iya shawo kan shugabannin da suka shafe shekaru suna tattaunawa kafin shi? Ko da yake masana sun ce taro irin wannan baya warware asalin matsalar, sai dai amma zai iya zama wata alamar samun fata a nan gaba. Tambayar ma'anan ita ce, shin taron Sharm el-Sheikh zai zamo na daban a wannan karon? Lokaci ne kawai zai iya ba da amsa. A wani labarin kuma za ku ji cewa girgizar siyasa ta kunno kai a ƙasar Madagascar, wani tsibiri ne da ke tekun Atlantika da ke alfahari da kyawawan namun dajinsa da kuma dazuzzuka masu kyau. Amma yanzu ƙasar na cikin rikici mai tsanani. Fiye da makonni 2 kenan dubban mutane na cika titunan babban birnin ƙasar, har ma da wasu sojoji suna marawa masu zanga-zangar baya, suna masu kira da a sauke shugaban ƙasar Andry Rajoelina, yayin da shi kuma ke cewa ana ƙoƙarin kifar da gwamnatinsa ta hanyar yi masa juyin mulki. An ce har yanzu bai bayyana a bainar jama'a ba. Ga yadda Madagascar ta shiga cikin wani mawuyacin hali. Madagascar dai ƙasa ce wacce aka fi sani da namun daji da kuma dazuzzuka da kuma fim ɗin Madagascar na yara. Yanzu ƙasar ta koma abar tattaunawa saboda wani dalili na daban, wato rikicin siyasa mai haɗari wanda ka iya rikidewa zuwa juyin mulki. Fiye da makonni 2 kenan titunan babban birnin ƙasar sun zama cibiyoyin zanga-zanga. Abin da ya fara da ƙorafi kan katsewar ruwa da kuma wutar lantarki ya koma gagarumin tawaye na matasa. Wani rukunin mutane na matasa ne da suke kiran kansu da Gen Z Madagascar suka jagoranci wannan tawaye. Saƙonninsu kai tsaye a nan shine shugaba Rajoelina ya sauka daga kan karagar mulki. Sun nemi majalisar dattawa da ta rushe kanta kuma a samar da gwamnatin da za ta kula da talakawa. Fushin jama'a ya daɗe yana ƙara ruruwa, kimanin kashi 75 cikin 100 na 'yan ƙasar miliyan 30 na rayuwa cikin talauci. Da yawa ba sa samun wuta kuma ayyukan gwamnati ba sa tafiya yadda ya kamata. Duk da arzikin albarkatun ƙasa da ƙasar ke da shi, amma jama'a ba sa amfana da su.
Rikicin ya fara ƙazanta ne tun lokacin da aka kama 'yan siyasa biyu a watan Satumba saboda shirin yin zanga-zanga. Maimakon ya tsoratar da mutane, hakan sai ya ƙara tunzura su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe aƙalla mutane 22, duk da cewa gwamnati ta ce mutum 12 ne kawai aka tabbatar da mutuwarsu. Yanzu tashin hankali ya shiga cikin rundunar soji. Wasu daga cikin dakarun CAPSAT, rundunar soji da ta musamman wacce ta taimaka wa Rajoelina wajen karɓar mulki a shekarar 2009, sun ƙi bin umarnin yin harbi ga masu zanga-zanga. A maimakon hakan ma su ma sun bi sahun jama'a. Sun ce sun karɓe iko daga rundunar soji gaba ɗaya, sun kuma naɗa sabon hafsan hafsoshin soji, wanda ya ce ba juyin mulki ba ne, kawai sauyin shugabanci ne cikin lumana. Sai dai Rajoelina bai yarda da wannan ba, yana ganin ana ƙoƙarin kifar da gwamnatinsa ta ƙarfi da tsiya. Duk da haka bai bayyana a bainar jama'a ba tun makon da ya gabata. Ya kori ministocinsa gaba ɗaya, ya naɗa janar a matsayin sabon firayim minista, sannan aka saka dokar hana fita da daddare. Gwamnati kuma ta zargi hannun ƙasashen waje a cikin wannan rikici. Sai dai duk da wannan matasa ba su ja da baya ba, sun yi amfani da kafofin sada zumunta, suna tara kuɗi ta yanar gizo, kuma suna da ƙwarin gwiwa kamar matasan da suka tayar da tarzoma a Morocco, Kenya, Nepal da kuma Bangladesh, Indonesia da Sri Lanka. Yanzu gwamnati ta rasa iko a kan tituna, sojoji sun rabu gida biyu, kuma makomar shugaban ƙasa Rajoelina tana cikin mizanin rikici. Shin ko dai Madagascar na kan layin shiga jerin ƙasashen Afirka da suka faɗa komar juyin mulki? Lokaci ne kawai zai nuna mana. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.